اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
فصل.
Wannan fasali kenan.
نعم. في القول في اسمة الملائكة.
Wanda yake magana akan ismar mala'iku.
أجمع المسلمون على أن الملائكة مأمون فضلاء.
Duk inda ka ji an ce ajma'al muslimuna, To ajma'al ulama'u, ajma'a ulama'ul muslimina, malamai na musulunci sun yi ijma'i akan cewa mala'iku, annal mala'ikatal mu'minuna fudala'u, masu daraja ne, muminai ne.
نعم. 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 فضلاء. نعم. نعم. واتفق الأئمة المسلمين أن حكم المرسلين منهم حكم النبيين.
To haka a'immatul muslimina, manyan malaman musulunci sun yi ijma'i akan cewa irin hukuncin mala'iku mursalai, dan akwai mala'iku mursalai waɗanda ake turowa zuwa annabawa, to shine hukuncin annabawa a cikin waɗanda su kuma ba mursalai ɗin ba.
نعم. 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 سواء في الإسمة مما ذكرنا اسمتهم منه.
Sawa'un fil ismati, a cikin isma irin wacce muka ambata a cikin su ɗin nan.
نعم. وأنهم في حقوق الأنبياء والتبليغ إليهم كالأنبياء مع الأمم.
Kuma haƙƙinsu na isar da saƙo ga annabawa, to kamar haƙƙin annabawa ne a gare mu, mu da aka turo su zuwa gare mu.
نعم.
Eh, dole ne su isar da saƙo.
نعم. واختلفوا في غير المرسلين منهم.
To sai malamai suka yi saɓani a cikin isma ta waɗanda ba mursalai ɗin ba a cikinsu.
نعم. فذهبت طائفة إلى إسمة جميعهم عن المآسي.
To wata ɗa'ifa ta malaman sai suka tafi cewa ai gaba ɗayansu mala'iku ma'asumai ne, da waɗanda suke mursalai ɗin a cikinsu da waɗanda ba mursalai ɗin ba.
واحتجوا بقوله تعالى: لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Shine hujjarsu. Ubangiji subhanahu wata'ala riga ya tsarkake mala'ikun gaba ɗaya, ya ce la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'maru.
نعم. نعم. وبقوله
Da kuma faɗinsa subhanahu wata'ala:
وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن السابقون وإنا لنحن المسبحون.
Kamar yadda suke faɗa, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowane mala'ika yana da aikin da Allah ya ɗora shi a kai, kamar a halittar ma wani fa mala'ikan an halitta wani a zaune. Duk yanayin yadda muke sallan nan, to akwai mala'ika wanda an halicce shi a haka kawai, ita ce ibadarsa. Eh, illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu safun. Kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, sahabbai sun zauna, kowa yana sallah a wargaje. Manzon Allah ya ce da su, ba za ku irin yadda sahabbai suka yi ba? Ce ya suke? Ce su sahu suke yi, jere suke haɗuwa, in sun kai su dubu nawa, to sahu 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 haka suke yi. Shine gashi ma su ne wa kansu kirari, inna lanahnu safuna wa inna lanahnu musabbihuna. Eh, mu ne masu yi wa Ubangiji tasbihi. Eh, kuma shi daga muryar nan da ake yi da zikiri a wajen mala'iku aka samu. Su suke ambaton Ubangiji da kwarmawa, duk da ƙarfinsu da garjinsu, in sun haɗu suna zikiri kwarmawa suke yi a can halarar tasu. Eh, kaga mala'ikun da aka turo su zo su ɗauki wato abin da al'umma suke yi na ibada ko masu azumi, Ai tafiya suke suna zikiri, sai mala'ikun sama sun zo sun ji zikirin nasu sun fito, lafiya? Su ce daga wajen al'ummar manzon Allah muke, masu azumi sun sha ruwa. To me Allah ya musu? Sai ai Allah ya musu kaza. Sannan sai su wuce, sai sun je al'arshi suna wannan zikirin. Kuma haka manzo Allah ya ba da labari cewa idan wata ya zo na Ramadan, an ga wata, to wata za ta fito daga ƙasan al'arshi ta rinka kamar guguwa tana kada ƙofar aljanna da abubuwan da suke a jikin shi al'arshin Ubangiji, sai su rinka ba da wani sauti mai daɗi. Wannan iskar in sun haɗu da ƙofofin aljanna suna da tagogi tana kaɗawa, sai su rinka fitar da wani sauti mai daɗi suna kamar kiɗa haka. To ‘yan mata aljanna suna jin wannan, to sai kuma su je su ci ado su fito, kowace ta fito ta tsaya a ƙofar gidajensu. Ana tambaya lafiya wannan yanayin mai daɗi? Sai a ce ai Ramadana ne ga al'ummar Annabi Muhammadu ya tsaya. Saboda haka Allah yake lawwana wannan yanayin mai daɗi har aljanna. Saboda haka sai su zo ƙofar gida su leƙo ta kan tagogi suna cewa fahal min haɗibin, akwai mai neman aurenmu a wajen Allah ya ba mu shi, ya ba mu, ya bashi mu. Fahal min haɗibin, ku al'umma annabin, akwai mai wanda yake neman auren mu a wajen Allah ya ba mu shi? Suna can yanzu suna yi shagali ake yi. Kuma mala'ikun sun je da wannan zikirin da suke da tasbihin da suke yi na munna ne cewa Allah ya sanar da su ya cewa ya yi mana gafara, ya gafarta mana. Saboda haka wannan da muke ba karama ba ce. Mu sani cewa wato yankan wuka ne. Musamman kana cikin wannan kishirwar, to lazamci salatin annabi, lazamci gaya wa Allah bukatunka. Kada ka bari wannan ranar da kishirwar ya zama ba annabi kake wa salati ba. Kuma ka rinka gaya Ubangiji bukatunka. Kuma ga abinda manzon Allah yake cewa mu rinka yawan roƙa idan muna azumin, mu rinka yawan roƙon Allah ya sa ma aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljannata, Allahumma inna nas'aluka aljannata. Kuma ya gaya mana yana son mu rinka neman tsari daga Allah ya sa mu a wuta. Allahumma inna na'uzu bika minan nar, Allahumma inna na'uzu bika minan nar. To shi za mu lazimta, kuma mu shigarwa da Ubangiji subhanahu wata'ala bukatunmu na rashin kuɗi, rashin kwanciyar hankali, yunwa, ƙishirwa, rashin tufa, rashin wuta, rashin ruwa, rashin gwamnati ingantacciya mai tausayin bayi. To duk mai ta gaya Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma mu doshi Ubangiji da kai ɗan adam ba ka rasa makiya, ba ka rasa mahassada. To ka rinka kai ƙararsu gurin Ubangiji cewa Allah ya maka maganinsu. In kana da makiya ne a gurin aiki ne, a kasuwa ne, a unguwa ne, a ina ne, ka rinka faɗa Ubangiji cewa Allah shiga tsakanina da su, Allah kada ka sa su yi tasiri a gare ni. Duka mai ƙinka ko mai ma wato jiran ya ga baƙin abu daga gare ka, sai ni Allah ya maka maganinsa, ya shiga tsakaninka da shi. To a cikin azumin nan ai tarabka wannan addu'a din, to sai Ubangiji subhanahu wataala sai ka ga ya baka mafita. Waje Allah na min kulli dhiqin farajan wa kulli hammin wa bala'in makharajan. Duk wani lakani naka ka ɗauko kai amfani da shi a wannan lokaci. Lokaci ne na dandatsa.
Ba lokaci ne na bacci ba. In kai in ba kai ba sai a dandatse ka kai. Wallahi azimi, shehu mai makwarari. Lokaci ne da za ka fito kai ma ka fafata. Kada ka bari wani ya ma ya shaka basilla. Na Allah ya amsa mana.
Wa bi qawlihi.
Da faɗinsa.
Wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi.
Can na ga wani malami ya ɗauko ya zasa nasa cikin rana, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi. Na ce to an taɓo malam kenan. Fa a midiya aka harba shi ba, yana ta ya zan sama la yan hasir inni gulubtu fantasir wa ba as'ala a ada'ina saboda azabi. Na ce ka gane kenan. A to da zai zo ma ni ba sai in ƙara ma gidanmu ba. Eh, ai muna da lakaninta. Eh, me ga yawa jini na wuce. Eh wallahi, duk wanda ya cuce ka, in ka raɗa masa ita, to sai ka koma kawai kai ta kallonsa. Eh, musamman da azumin nan. Eh, kakka je kai bacci lokacin sahur, raɗa ta ko cikin ranar nan ta yi ƙau ɗin nan, ina gaya maka in ka sake ta kamar mizayin ne ka sake shi cikin ranar nan, kana cikin kishirwa, bakinka yana hajaran majaran, wurga masa. Maki ba ai ba a ƙyale maki ba, a ƙyale shi ya huta, ina gaya ma. Ba kuma a raina maki. Kana da makamanka na iyayenka, wurga wa shege, hana shi hutawa. Na'am.
Wa bi qawlihi wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsiruna yusabbihuna al-layla wan nahara la yafturuna.
To kaga sai ka yi koyi da mala'ikun nan, ka tsaya a gaban Ubangiji. Shikenan, man indahum su indahu la yastakbiruna, su mala'iku ba sa girman kan ibada a gaban ubangijinsu, an ibadatihi, wala yastazhiruna wa yusabbihuna al-laila wan nahara.
La yafturuna.
Kaji ko la yaftaruna. Ilahi laysa li hawlu fa innal hawla lillahi. Menene yake cewa? Shahid rabbakal maula bi nuril fajr lillahi wa in tazkur bi bandirin fa wajjahu ila Allah wa in tazkur basin fasaffil qalba lillahi. Menene yake cewa? Kai zikiri fa kulli zikir, yawwa, fa kulli zikir majnunan fala tarkan ila lahi. Ka zama mahaukaci a cikin ambaton Ubangiji. Kada ya zama ka samu aboki dan lahau mai kullum ba shi da komai shi sai wasa. Ka zama mahaukacin zikiri. Sai ce fa innal laila maidanun kasirun fiha wallahi. Fa in tazkur, wanda yake cewa ka ambace shi da rana ko, fa innal laila maidanun kasirun fiha wallahi. Kakka ce sai dare, a har ranar ma mu tsike ta wajen ambaton Ubangiji, saboda ambaton Ubangijin da daddare ce maidanun kasiru, dan lokaci ne. Dan baka fara zikirin ba sai da rana ta faɗi, ka ci abinci, an yi magariba, an yi isha, ƙarfe 10, 12 sai alfijir, kaga kasirun ne. To tafi da ranar ma, a kasuwa kake da carbinka, a ina kake makarantarka da carbinka, a ina kake da carbinka, kai ta rafkawa, kai ta fafatawa. Gashi nan mala'iku haka suka faɗa, wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastakbirun yusabbihuna al-laila wan nahara la yaftaruna. Babu lokacin da suke da fatara wai ta hutawa ba, ba zikirin suke ba, ba ibada suke ba, babu su mala'iku.
Wa bi qawlihi.
Haka nan faɗin Ubangiji subhanahu wataala yake cewa,
Na'am. Innal ladzina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjuduna.
Waɗanda su mala'iku kenan ba sa jin girman kai a gansu suna bautar Ubangiji, wa yusabbihuna wa lahu yasjuduna.
وبقوله.
Haka nan faɗin Ubangiji madaukakin sarki.
كرام بررة.
Kiramin bararati.
ولا يمسه المطهرون.
Su manya ne, manyan halitta ne a wajen Allah, kuma masu bin Allah ne. Da girman nasu da komai. Ba kai ba ɗan dandan kuwa kamar a ce ka a hanci, amma kana girman kan ibada, a ganka wai kana bauta ko a ganka kana zikiri. To ga wata halitta can ta fi girman Kano, amma su sun risina suna gaida Ubangiji.
نعم. ونحوه من السمعيات.
Da irinsa na daga sam'iyatu wanda aka ji waito aka ji.
نعم. وذهبت طائفة إلى أن هذا خصوص للمرسلين منهم والمقربين.
To wasu malamai suka ce duk wannan ayoyin daga mala'iku ne muƙarrabai waɗanda Allah ya keɓance su, ya sa su mursalai banda shauran mala'iku.
نعم. والمقربين.
Da waɗanda suke kusantattu irin su mala'ika Jibrilu.
نعم. واحتجوا بأشياء ذكرها أهل الأخبار والتفاسير.
Sai suka kafa hujjoji da abubuwa maganganu waɗanda malamai na tafsiri suka kawo.
نعم. نحن نذكرها إن شاء الله بعد.
Sai ce za mu kawo su a baya, irin hujjojin da suka kawo insha Allah.
نعم. ونبين الوجه فيها إن شاء الله.
Za mu bayyana fuskar ingancin maganganun da suka kawo ko kuma rashin ingancinsu.
والصواب اسمة جميعهم.
Amma dai mafi rinjaye shine dukkaninsu annabawan mala'ikun nan ma'asumai ne.
نعم.
La ya asuna Allah. Ubangiji ya riga ya tsarkake su.
نعم. وتنزيه نسابهم الرفيع عن جميع ما يهد عن رتبتهم.
Kuma Allah ya tsarkake janibinsu maɗaukaki daga wani abu da zai faɗo da su ko darajarsu ta yo ƙasa. Allah ya ba su kariya.
ومنزلتهم عن جليل مقدارهم.
Ko yo ƙasa da darajarsu, wanda zai sa a daina ganin girmansu. Allah ya ba su kariya.
ورأيت بعض شيوخنا أشرا ألا حاجة للفقيه إلى الكلام في اسمتهم.
Ya ga daga cikin malamanmu, in ji mai Ashafa, ya ce sun yi bayani ma Allah hajata lil faqi ila kalami ila ismati, ba ma wata buƙata a takura mutane cewa sai sun san girman ismar mala'ikun, saboda mu ba ganin su ma muke ba, to me ya shafe mu da su? Mun san dai matsayin su, to me ya kai ka ka ce sai ka gano cewa suna sabo ko ba sa sabo ko menene ko ba menene ba?
وأنا أقول.
Alƙali Iyad ya ce ni kuma ra'ayina ina cewa
إن للكلام في ذلك ما للكلام في اسمة الأنبياء من الفوائد التي ذكرناها.
Ya ce magana akan ismar mala'iku to iri ɗaya ce da ta isma ta annabawa. Magana akan haka dan mutane su sani, ya ce yana da fa'idodi
التي ذكرناها.
Waɗanda muka ambace ta.
سوى فائدة الكلام في الأقوال والأفعال.
Fahiya saqiqatun hahuna.
فهي ساقطة هاهنا.
Sai abin da ba a so ce ce ku ce. Ce ce ku ce irin yadda ake yi akan sahabbai, kamar yadda Yahudawa suke yi. Ce da sun ji Jibril sai ce ga wannan ai makiyin mu ne. Haka suke faɗa. Su sun fi son wani a cikin mala'ikun ma, shi ne yake zuwa da rahama, shi wannan da ya zo da ziga da azaba yake zuwa. To irin waɗannan maganganun, har a gano cewa ga mala'ika wanda yake kaza, wanda yake kaza, a zama abokan gabarsa, to ba a son wannan. Shi ce fahiyya saƙiƙatun hahuna.
وما احتج به من لم يجب اسمة جميعهم قصة هاروت وماروت.
Ai kaga su da suka tsani ma mala'ika Jibril, sai da Ubangiji ya saukar da aya ta goyon bayansa, ko kuma kana aduwan li Jibrila. To haka suke Yahudawan nan, Shakiyan mutane ne fa fiye da yadda kuke zato. Su sun fi mu karatu, sun san komai, duk mala'ikun nan sun san su, sun san wane shi yake zuwa da ruwa, wane shi ne na tsakuwa, wane shi yake kaza, sanda aka yi kaza wane ne, sanda aka yi kaza, duk sun sani. Saboda haka har 'yan goyon baya ne da 'yan zagi su mala'ikun suke da shi. Da an faɗi wannan sai ka ji sai zagi, da an faɗi wannan sai ka ji a wannan namu ne. Eh, kamar yadda 'yan zamani suke. Amin. Na'am.
نعم. نعم. فما احتج به من لم يوجب عصمة جميعهم قصة هاروت وماروت.
Eh, kamar yadda mallam yujab wanda bai wajabta cewa dukkaninsu isma masumai ba ne. Ya kawo hujja da kissar Haruta wa Maruta.
وما ذكر فيها أهل الأخبار ونقلة المفسرين.
Da abin da masana wato fassara suka faɗa da kuma malaman tafsiri.
وما روي عن علي وابن عباس في خبرهما وابتلائهما في خبرهما وابتلائهما.
Da abubuwan da aka ruwaito na hadisai ko wato akhbar da aka ruwaito daga Sayyidina Ali ko Sayyidina Ibn Abbas, irin wato labarai da suka bayar akan wato jarraba da aka yi wa su Haruta wa Maruta ɗin nan.
فاعلم أكرمك الله.
Sai ke cewa to akramakallahu.
أن هذه الأخبار
In ji shi alƙali Iyad. Waɗannan labarai
لم يروى منها شيء.
Ya ce ba taɓa ruwaito wani abu da a cikinsu ba.
لا سقيم ولا صحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وليس هو شيئا يؤخذ بقياس.
Ya ce to duk waɗannan labarai da kake ji da ake kawowa ƙissoshi na Haruta wa Maruta, duka labarai ne ake samu daga bakin manyan sahabbai, amma su kansu ba su taɓa jingina shi ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Eh, ko saƙimi hadisi rarrauna ko sahihi a ce gashi an ruwaito manzon Allah ya yi bayani a kansu.
وليس هو شيئا يؤخذ بقياس.
Eh, ce babu wani abu da za a iya ɗauka daga kiyasin abin da aka samu ko na hadisi ɗin.
نعم. والذي منه في القرآن اختلف المفسرون في معناه.
Ya ce abin da aka samu a kan labarin Haruta wa Maruta illa iyaka abin da ya zo a cikin Alkur'ani, wanda shi ma malaman tafsiri sun yi saɓani a cikin faɗar ma'anoninsa da fassarorinsa.
وأنكر ما قال بعضهم فيه كثير من السلف كما سنذكره.
Wasu malamai sun yi inkari kamar yadda suka faɗa abin da magabata suka faɗa, kamar yadda ya ce za mu faɗa abin da suka faɗa ɗin insha Allah.
وهذه الأخبار من كتب اليهود وافترائهم.
Kuma yawanci an samu waɗannan labaru ne daga littattafan Yahudawa, kuma su Yahudawan nan daman suna ƙage, suna ƙari a cikin littattafan annabawansu, ko su cire wani abu ko su ƙara. Irin yadda yanzu akwai firka a musulunci, ita ma wacce tana koyi da Yahudawa, akwai abin da sun cire masa. Yanzu kamar Imam Mahalli a cikin Tafsir Jalalain wannan sharhin hashiya, shi ma sun cire masa wani abu a ciki. Haka duk littattafai na manyan malamai Ahlus sunna ake bi sai a cire musu wani abu da ba a so ya fita, cewa kamar malam wani ya faɗi kaza, ko kuma a ɓara wata jimla sai a saka wani abu don a kawar da a kawo wani rudu a ciki. To akwai su suna nan su wa'i aikinsu kenan. To daman wannan yana nuna dan su zama farki ne na Yahudawa. Yahuda abin da suke yi kenan.
كما نسه الله أول الآيات من افترائهم بذلك على سليمان وتكفيرهم إياه.
Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cewa su suna yi wa Annabi Suleiman ƙarya. Eh, ƙarshe ma akwai waɗanda suka ce kafiri ne shi.
وقد انطوت القصة على شنأ عظيمة.
Wannan kissa da suka kawo a cikin littattafan ta Annabi Suleimanu sun cuccusa ƙarerai da yawa a ciki.
ونحن نخبر في ذلك ما يكشف الغطاء عن هذه الإشكالات إن شاء الله.
To yanzu in ji mai ashafa alƙali ya ce za mu kawo muku kissar kuma za mu yaye muku wato gida abubuwa da aka cuccusa aka lulluɓa a ciki. Insha Allah za mu kawo muku ita irin yadda take.
نعم. فاختلف أولا في هاروت وماروت.
Ya ce magana farko an yi saɓani, sun yi saɓani a cikin Haruta wa Maruta ɗin nan da Allah ya faɗa.
هل هما ملكان أو إنسيان؟
Saɓanin da suka yi cewa wai su Haruta wa Maruta ɗin nan mala'iku ne ko kuwa mutane ne guda biyu?
نعم. وهل هما المراد بالملكين أم لا؟
Ko su ne ake cewa malakai ne? Unzila alal malakai ne? Su ne Haruta wa Marutan ko a'a wa ma unzila alal malakai ne daban ne. Sannan kuma Haruta wa Maruta wasu mutane ne daban, ko kuma sunan gari ne Haruta wa Maruta.
وهل قراءة ملكين وملكين؟
Wa hal alqira'atu malakaini aw malikaini, ko kuma wa ma unzila alal malakaini ne take nufi ko a'a malikaini ne, mala'iku guda biyu ne, ko a'a wa ma unzila ala sarakuna guda biyu ne, shine malikaini.
وهل ما في قوله وما أنزل على الملكين وما يعلمان من أحد نافية أو موجبة؟
To ko shi abin da aka saukar ɗin nan aka ce ma unzila alal malakaini wa ma yu'allimani min ahadi, to ita wannan ma din nafiya ce aw mujiba? Kaji an tafi nahawu, kaga shi yasa ba za ka yi gaba gadi akan fasara Qur'ani ba, sai ka san nahawu, sai ka san luga. Ita wannan ma din nafiya ce, korewa ta yi, ma yu'allimani ne min ahadin, ko kuwa wa ma yu'allimani ne min ahadin, abin da suke koyar da ba sa koyar da wani wani abu, ko kuma ba su taba koyar da kowa komai ba, nafiya ce ko kuwa abin nan ce mujiba ce.
فأكثر المفسرين أن الله تعالى امتحن الناس بالملكين.
To yanzu fa a nan rigimar take, waɗanda suka ce su ƙur'aniyun ne, su ban san komai ba sai ƙur'ani. Yanzu irin wannan guraren na daga ya za su fasa su, tunda su ba su yadda ma da wani ilimin balaga ko na hau ba, kawai ba su yadda ba. Amma kuma ba mu san ya suke sallah ba, ba su taɓa nuna mana ko a bidiyo ya suke sallah ba. Saboda in tunda baka yadda da hadisi ba, ka ce kai Qur'ani ne kai, to dole kuma a ga sallarka yaya kake yin ta. Dole a ga alwalarka ya kake yin ta, ballantana su haji. Kawai sai dai su fito su ce su ba su yarda da hadisi ba, su Qur'ani kawai. To amma muna son mu gaya suke ibadar su, kuma sai mu ji waye ya gaya musu su yi ta a haka. Na'am.
فأكثر المفسرين أن الله تعالى امتحن الناس بالملكين لتعليم السحر وتبيينه.
To mafi yawan kunzumin malaman fassara abin da suka tafi cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sako su mala'iku guda biyu don ya jarrabi mutane da su. An sako da su ne don su koyar da ilimin sihiri, kuma su koyar da mutane yaya ake yin sihirin.
وأن علمه كفر.
Kuma Kafin su sanar da kai sai sun gaya maka wannan ilimin da muke koyar da kai kafirci ne.
ومن تعلمه كفر.
Duk wanda ya koye shi ya yi aiki da shi to kafiri ne.
ومن تركه آمن.
Aminu. Wanda kuma ya zama bai koya ba to ya zama amintacce. Kaga shi kansa tsafin ma da ƙudurar Ubangiji aka sauko da shi don a ga waye zai zama mumini, waye zai zama kafiri.
الله.
Don akwai wanda koya koya din ana cewa suna gaya maka kada ka koya, kada ka aiwatar da shi, saboda a cikinsa za ka koyi abin da za ka iya raba mace da mijinta.
Na'am.
Eh. Suna wa yata'allamani minhuma ma yufarriquna bi bainal mar'i wa zawji. To ka gani, to ko ba wannan ba ma yanzu akwai shedanin duniya yanzu su ba da tsafin ba ma da shedancin su sai su iya raba mace da mijinta ko su raba mutum da masoyinsa, saboda iya shedancin ba su ma je sun koyi ilimin tsafin ba. Eh, to shi ilimi kowane iri ne Allah yana sauko da shi, da na alkhairi da na sharri. Eh, kuma shi ilimi ga ɗalibin ilimi ana son ya koyi ilimin har na sharri, saboda ya zama masa wuƙaya daga ya faɗa sharri, kuma ya tsare waɗanda suke tare da shi. Eh, shine wani malami yake cewa arabtu sharra la li sharri lakin wa man lam ya'rifu sharra wa ka'afi. Eh, ya ce.